Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Today I am going to teach you how to put your wallpaper on Facebook. Da farko yau za mu koya muku yadda ake saka wallpaper a Facebook. Wato yadda za ka sa hotonka a Facebook. First, da farko za ka shiga, in ka buɗe datanka, wato ainihin za ka shiga Facebook ɗin, ka ga yanzu kan ba wallpaper a ciki ko? Yawwa, idan ka zo sai ka buɗe datanka. Yawwa, sai ka shiga wato ainihin Play Store. Yawwa, ina Play Store? In ka shiga, sai ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka je wurin searching, sai ka rubuta Designer Tools. Designer Tools. Yawwa, idan ka shiga Designer Tools za ka gan shi, sai ka iyo ƙasa. Yawwa, gashi nan. Yawwa, shi ne wannan. Idan ka shiga sai ka install ɗinsa. Kaga da ni na gama na install ɗinsa, shi yasa haka kawai nuna open. Yawwa, sai ka yi install, in ka jira ya gama sai ka open ɗinsa. In ka open ɗinsa, in ka shigo za ka ga color picker, grid overlay, ba nan za ka shiga ba, sai ka shigo makeup overlay. Ga nan wurin. Yawwa, in ka shigo akwai dama guda biyu da suka baka, wato portrait view da kuma landscape view. Shi wannan abin da ake nufi, idan ka juya wayar a tsaye zai fito, in ka juya ta a kwance ma zai fito. Sai ka shigo gallery ka zaɓi hoton da kake so. An ɗau wannan hoton. Yawwa, kaga hoton yana searching nan ko? Yawwa, in ka ga ya buɗe haka, sai ka shiga wurin landscape view ma, sai ka zaɓi hoton da kake so. Gashi nan shi ma yana searching. Yawwa, sai ka zo ka zaɓi yanayin capacity da kake so hoton ya fito. Kana so ya fito dar ne ko kuma kana so ya haka dishi dishi haka dai daga tsakiya. Yawwa, gashi nan na sa shi. Yawwa, bara yanzu ka ga dai na shigo Facebook ɗin, amma haka hakan bai nuna ba ko? To daga nan sai ka dawo ka shiga application ɗinka, Designer Tool. Idan ka jawo sama, ka kai shi, sai ka jawo sama za ka ga makeup overlay, sai ka open ɗinsa. Yawwa, sai ka zaɓi capacity da kake so. Ni bara an kai shi, bara an bar shi a 80. Yawwa, gashi nan.